Tsarin saka lantarki mai amfani da hasken rana na inganta tsaron al'umma. Wannan ne zaburar da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin mulkin Gusau da Tsafe, Kabiru Ahmadu Mai Palace, ya samar da lantarki mai amfani da hasken rana sama da 400 ga al'ummomi daban-daban a ƙananan hukumomin guda biyu. Ɗan majalisar tarayyar, wanda ya bayyana cewa shirin na ɗaya daga cikin ƙudurorinsa na inganta walwalar jama'ar da yake wakilta, ya ce ba wata al'umma da za a bari a baya.
Mutanen unguwa, kada wani ya taso ya ce mu ne yan PDP, mu za a samu. A'a, ka sani wagga solar ba ta wani jam'iyya ba ce, ta kowa da kowa ce. Haka zalika ana iya decision a unguwa. Akwai kila wani lungu, bakin lungu da in an sa shi buƙata za ta biya, ko cikin wani kwararo, ko bakin wata makaranta, ko bakin wani masallaci, ko wani wuri da ake sana'a ana taruwa da daddare. Duk wannan ana iya yanke decision a sa don maslaha al'umma baki ɗinta.
Sakataren ɗan majalisar Mustapha Musa Hassan da shugaban kwamitin saka lantarki mai amfani da hasken rana Yahaya Garba Gusau sun bayyana cewa za a raba kayayyakin daidai da buƙatar da al'umma suka rubuto. Wasu daga cikin al'ummomin da suka amfana da shirin sun yaba ma ɗan majalisar bisa tallafin tare da roƙon samun nasararsa.
Jama'ar Ansaruddin gaba ɗaya ta Gusau suna godiya, Allah ya saka.
Insha Allah wannan za mu ta yi Usaimin, tunda akwai ɗalibai waɗanda ke yin karatu da daddare. Kaga kuma alhamdulillah yanzu muna ta yaƙi da su akan fitowa bakin titi wannan da aka sa.
Matasa hatsorin suke su sai waya mai kyau saboda suna tunanin duhu ya yi, kowane lokaci ana anshe masu waya. Muna fuskantar barazana sosai.
Haka kuma a daidai wannan lokacin Kabiru Ahmadu Mai Palace ya raba kujerun zaman ɗalibai 64 ga makarantar sakandaren Jeka Ka Dawo ta 'yan mata da ke Kuceri, tare da samar da kayayyakin aikin ofis ga hukumomin tsaro da ke faɗin jihar Zamfara. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.